Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad, kamar yadda muka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A wannan shirin namu za mu nuna muku yadda za ka yi unblocking kanka idan mutum ya yi blocking ɗinka, ya toshe ka daga duk samun dukkan wani bayanansa, abin da ya shafi mun yi masa message, in kai masa message ba zai shiga ba, idan kuma ya ɗora status ba za ka gani ba, yadda dukkan wata mu'amala ya yanke ta tsakaninka da shi. Kai kuma kana so ka cire kanka saboda akwai wani sako da kake so ka bashi, ko sako ne na warning na ƙarshe, ko kuma wani abu da ya danganci wannan abun, amma ka rasa yadda za ka yi, kuma lallai da wayar ka kake so ka tura mishi, ba ka so ka canja wata namba. Don ganin yadda za ka yi unblocking kanka bayan mutum ya yi blocking ɗinka, ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu.
Da farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, bayan nan za ka danna ka shiga cikin setting. Bayan ka shiga cikin setting, akwai inda aka saka alamar account. To sai ka danna ka shiga ciki. Bayan ka shiga ciki, akwai inda aka saka delete my account. Danna delete my account, zai saka maka ka yi confirming number taka da kuma country code ɗinka. Nan gurin dama gashi ya saka maka Nigeria tunda ya yi amfani da VPN ɗinka. Nan kuma shine za ka saka phone number da kake WhatsApp ɗin da ita. Bayan ka saka, akwai inda aka saka delete my account, sai ka danna, gashi nan ya nuna maka ja. A nan ya gaya maka cewa zai cire maka account ɗinka daga WhatsApp gaba ɗaya, sannan zai goge maka dukkan wani message, sannan afwan zai fitar da kai daga dukkan wasu groups ɗinka. To idan ka danna, zai goge maka account ɗinka. Bayan ya goge maka account ɗinka, sai ka fito, zai fitar da kai gaba ɗaya, zai nuna maka kamar lokacin za ka buɗe WhatsApp. Abin da ya sa ni ban danna ba, ban yi niyyar goge account ɗin nawa ba. Sai ka fito nan gurin, sai ka zo ka samu shi wannan WhatsApp ɗin gashi, sai ka samu sai ka danna ka yi clicking a kan shi, zai saka maka alamar information, sai ka shiga ciki. Akwai inda zai sa maka alamar storage nan kenan, sai ka danna ka shiga ciki, zai sa maka clear data gashi nan, sai ka yi clearing gaba ɗaya datar. Idan ka yi clearing data, zai zama sabo gal. To sai ka dawo, sai ka zo ka yi registering, sai ka saka number, ka yi sabon buɗewa. Kana buɗewa, wanda ya blocking ɗin nan naka yana zuwa in ya sai dai kawai ya ga ka yi mishi magana, abin zai matuƙar ba shi mamaki. Wannan shine hanyar da za ku bi domin ku yi unblocking kanku a lokacin da wani ya yi blocking ɗinku.
Fatan kun ilmantu kuma kun fahimtu daga abin da muka koya muku. Idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗina, ina so ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, yadda duk wani shiri idan ya sauka zai sauka a cikin wayarka. Na gode.